To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shirin ne da ya saba gayyato muku 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban da suka hada da tsaro, tattalin arziki da ma sauran bangarori na rayuwa, musamman abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka. Mukan kuma wato gayyato mata da matasa su ma inda muke tattaunawa, duka dai da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da a nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin zauren namu na wannan rana ta Alhamis, za mu yi duba ne akan muhimman batutuwan da ke faruwa a yanzu haka a farfajiyar Najeriya da suka hada da siyasa da kuma tattalin arziki da tsaro, wanda su ne dai muhimman abubuwan da ke faruwa a Najeriya wanda suka fi zama a batutuwan da ake tattaunawa a kafafen yada labarai ko a kafafen sada zumunta na yanar gizo da makamantansu, wanda kuma su ne dai matsalolin da ke ciwa Najeriya tuwo a kwarya. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato a matasan 'yan siyasa ne. Daga can a ƙarshe akwai Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma shugaban zauren matasan APC ne na Arewa ta Tsakiya, sannan kuma shine ke kula da shafin nan na Presidential Villa Update, wato batutuwan da ke kai kawo na fada shugaban ƙasa a wannan wato lokaci kuma na jam'iyyar APC. To Honorable Mamman Kwantagora, barka da shigowa cikin To madalla.
Barka ka dai.
Sai kuma bakonmu na biyu wanda ke nan daura da ni, wato Architect Zulkiflu Alhatu Yahuza, wanda matashin ɗan siyasa ne na jam'iyyar ADC, kuma akwai sarauta dai tasa wanda watakila garkuwar matasa yau shine garkuwar matasa na jihar Zamfara, wanda kuma ɗan gwagwarmaya ne mai sharhi ka al'amuran yau da kullum, sannan kwararre ne kuma a fannin taswira kenan na zane-zane. To a Architect Zulkiflu, barka da shigowa cikin wani shiri. To madalla. To yau ka yi shiga kamar ta limami. To madalla. To a barkanku da shigowa baki da.
Barka.
To ina ga bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Bari in fara da kai, Architect.
Yawa.
Akwai batutuwa a ƙasa. Bari mu fara da batun tsaro watakila kafin mu tafi sauran bangarori. Akwai matsaloli na tsaro da ake ganin sun ƙici sun ƙi cinyewa a Najeriya kusan tun ma kafin zuwan gwamnatin shugaba Buhari na jam'iyyar APC, da yanzu shi ma shugaba Tinubu yake gadon waɗannan. Akwai shirye-shirye ko sauye-sauye da aka yi na garan bawul a cikin harkokin tsaro a yanzu haka, a na cire minista da dawo da tsohon babban hafsan soji a matsayin minista da sauran tsare-tsare. Shin kun yaba da yadda ake tafiyar da al'amuran nan?
To alhamdulillah, Alhaji Umar, na gode da kuka bani dama a cikin wannan babban shiri naku mai suna Tattaunawa. To masu saurari da kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Dukkan dai godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda ka yi magana akan waɗannan abubuwa guda uku wayanda 'yan siyasar Najeriya tun da aka kafa demokaradiyya da su suke yaudara al'umma, da su suke yin kamfen, da su suke tallatawa, amma har yanzu sun kasa kawo mana ƙarshen su. Bi ma'ana tattalin arzikin ƙasa, matsalolin tsaro, magance cin hanci da rashawa. Har yanzu idan ba mu dawo muka hankalta ba, muka dawo cikin tunaninmu, muka mai da hankali akan ƙasar nan, za su ci gaba da bautar da mu akan waɗannan abubuwa guda uku. Shi yasa yanzu muka tso da tsarin revolution.
Dole za mu yi juyin juya halin demokaradiyya, mu tabbatar da cewa wa'innan ɓata gurbin mutane an zubar da su. Ya za a ce Najeriya muna matsayin giant of Africa, bi ma'ana wato giwar Afirka, amma a ce wai matsalar tsaro, tsirarun 'yan ta'adda, jahilai murakkab waɗanda ba su san me suke yi ba, su gagari ƙasar nan a matsayin decade 2, shekara 20. Wannan wani irin shugabanci?
Shekara 20?
Shekara 20. Ka lissafa daga lokacin marigayi 'Yar'Adua 2006 zuwa yanzu, how many decades kenan? Two decades. Yanzu 2026 za mu shiga. Lokacin 'Yar'Adua ne Boko Haram birbirinta ya fito ya bayyana, suka fara kisa da sauran abubuwa makamancin haka. Boko Haram da muna tunanin wato wasu mutane ne aka canza masu ideology, suna ganin cewa idan sun yi wani abubuwa kamar sun yi jihadi, sun taimaki addini da sauransu. Saboda matsalolin tsaro sun kasu kashi daban-daban a cikin Najeriya. Idan ka dawo arewa ta tsakiya, matsala ce ta kabilanci da kuma matsaloli na wani ma matsalar sarauta ce na dagaci, hakimi da sauransu. An hana ma wannan kabila, an ba wannan kabilar. Kasancewar arewa ta tsakiya muna da yawan kabilu, wannan sai ya haifar da matsala, sai su gaba da wakana. Wani lokacin masu daga cikin asalin 'yan indigene din su suke fara tsokana, sai kuma abin ya ci gaba da hauhawa. Kaga North Central kenan. Idan muka koma kuma North East, mutane ne aka canza masu kwakwale da tunani, aka lurar da su cewa ga hanyar da za su yi jihadi kamar shine hanya mafi inganci. Wato an kawo masu wani ideology na addini na harkar ISIS da sauransu, menene, aka canza masu tunani, North East kenan. Idan kuma ka za ga suna amfani da addinin Musulunci ne, kuma suna kama yan uwansu, suna ma kiran wasu ba musulmai ba. Idan kuma ka dawo wato arewacin Najeriya maso yammaci, yankin da muka fito, yan uwanmu ne wayanda aka haifa cikinmu ne, muka san su, suka san mu, suka san iyayenmu, aka tashi tare, aka yi mu'amala ta auratayya da komai. Mu muka dawo muna kashin junanmu. So kowane yana da irin approach ɗin da za a iya bi mashi domin a magance matsalar. Amma dukkanin shugabannin da suka zo sai su ringa ɗauko jami'ai ko kuma mutanen da za su iya kyautata musu ta siyasa, sai su ba su harkar tsaro. Mun sha faɗi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, mutanen da aka ba mukamai a fannin tsaro ba su cancanta a ba su mukamai ba, kuma ba za mu daina faɗin wannan maganar ba har sai an dawo. Har Christopher Musa. Wane ne Christopher Musa? Ya yi matsayin Chief of Defense Staff, sannan kuma bai iya magance matsala ba. An zo an sauke shi da tunanin fadar shugaban ƙasa. Alhamdulillahi, muna tare da mutanen da suke cikin fadar shugaban ƙasa, sun faɗi cewa an canza ne domin a yi garan bawul, a kawo gyara cikin sauye-sauye. Don Allah, menene na dawo da shi kuma a bashi wato ministan tsaro?
Amma da ana ganin yayi ƙoƙari a lokacin da yake.
Ina ƙoƙari? Ai babban ƙoƙarin da mu za mu gamsu da shi, mu ga an magance wannan matsalar.
Zan dawo gare ka akan wannan a cikin Zulkiflu. Bari mu zo gare ka, Comrade Musa Mamman Kwantagora. Kaji korafin da ya yi, musamman abubuwa uku, amma mu fara da tsaro din wanda ya yawaita bahasi a kansa. Ya ce ba a yi komai akan wannan maganar tsaro ba kusan shekaru 20. Ya kake kallon lamarin?
To, da farko dai, a duk lokacin da aka zo maganan tsaro, nukan ba da shawara ajiye maganan siyasa, domin rashin tsaro ta shafe ni, daga karkara na fito. Mafi yawan matsalolin da ke faruwa yana affecting karkara ne. Tattalin arziki ya taɓarɓare, noma ya taɓarɓare, ilimi ya taɓarɓare. To yau in za a magance wa'annan abubuwan, akwai abu biyu zuwa uku da ya kamata a yi.
Waɗanne kenan?
Ba maganan jami'an tsaro ba ne magance matsalan tsaro.
Oh, ba maganan ma
Ba maganan su ba ne kaɗai, ba za su iya ba. Saboda in ka duba, ba a ba sarakuna dama su shigo su ba da gudunmuwansu, domin su ne ke da iko a gari. Yau in ba da misali, a yau an kai sabon kwamanda a barikin Kwantagora. To kwamandan nan duk ƙoƙarin shi, duk jajircewan shi da zai yi, in fa bai haɗa kai da mai martaba sarkin gari da hakimai ba, Ba za a samu nasara ba, saboda akwai matasa da yawa wa'inda zuciyansu ya bushe, ba su tunanin su ga gari ya ci gaba.
ba lallai ya samu nasara.
Su kawai a ba su sile 5, a ba su naira 10 ne, su ga sun biya ma kansu bukatun da za su biya a yanzu. Domin ni kiran da nake yi a jam'i shine mu koma ga Allah abu na farko, Sannan matasa da ake amfani da mu domin gurɓata al'umma da yanayi, tsofaffin gafa sun gama lokacinsu, sun riga sun mallaki duk abin da za su mallaka. Kawai zan ce komawa ga Allah ya rage masu. To mu da muka rage da sauran shekaru, mu da muka rage, ƙanana na kallon suna koyi a kanmu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ba gwamnati gudunmawa. Gwamnoni suna ƙoƙari. Yau ana maganan gwamnonin da ke ƙoƙari, nukan kawo gwamnan Zamfara na farko, ba dan jam'iyyar APC ba, amma a duk lokacin da aka yi maganan tsaro, mutum ne da zai shiga ya yi ƙoƙari, ya yi meeting da committees, ya yi meeting da kwamishinonin shi.
Kana yaba masa.
To amma wa'innan wa'inda ke ɗaukan rahoto su kai ma 'yan ta'addan suna cikin su. To kaga abu ne kuma da ba za a iya tantancewa ba.
Yaƙin sunkuru.
Sannan 'yan ta'addan ga da kake gani, ba fa uniform ke gare su ba. Yau ko America ba za ta iya yaƙin unknown ba.
Wanda ba a sani ba.
Wanda baka sani ba za ka iya yaƙin su ba.
Amma an ce an san inda suke.
Saboda kai ba aljani ba ne.
An ce an san inda
Batun an san inda suke zance ne.
Zance ne.
Kana fahimta na ko? Saboda ba ɗaki suke ba, daji suke, kuma daji na da girma. Yau da sun ji tafiyan shigowanku dajin nan, fita za su yi su koma wani wuri. To in muna so al'umma ta ci gaba, shine mu aje kabilanci, mu koma yanda su Sardauna da su Sir Ahmadu Bello suka yi mulki na kishin Najeriya, na ɗaukan Najeriya a zuciyarsu, mu dawo da shi. Yau na ɗan jam'iyyar APC tana iya ta canza mini ra'ayi gobe in koma wani sheka.
Wata jam'iyyar.
Wata jam'iyyar. To kuma magana zaren bunu ce, za ta je ta dawo. To a maganan tsaro, nukan cire son kai, nukan cire wani wai din ina ɗan APC, a yi ta yanda ya kamata. Yau kana ministan tsaro, in ba za ka iya ba, ka ji tsoron Allah ka sauka, wanda zai iya ya zo ya yi.
Amma Garkuwar Matasa na cewa naɗe-naɗen ma shugabannin tsaron ne ba a yi su kan ka'ida ba, kuma ba a yin su kan ka'ida, shi yasa ake ci gaba da samun
Eto mu a ra'ayinmu, abin da muka yi shine muka ga ya cancanta. Kana fahimta na ko? Amma wani waje zai iya tunanin abin da ka yi ba shi ya kamata ba. To it is open. Dalilin da ya sa kenan shugaban ƙasa mu ya ba mu dama domin mu yi aiki na midiya, ya ba mu dama mu tsoma baki akan lamurorin gwamnati na yau da kullum. In ka duba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tana da sauraron korafi fiye da gwamnati da suka wuce da dama. Yau ko da wasa a tuhumi minista da cin hanci da rashawa, na baka kwana 2, in dai aka bincika yana da hannu, ministan nan za a sauke shi, babu wani alfarma, za a sauke shi. To ai ko in haka ne, Garkuwar Matasa, kana da daman da za ka yi rubutu, ka rubuta shafi yau ga abin da kake ganin gwamnati ya kamata ta yi.
Kai za ka isar da rubutun zuwa ga shugaban kasa?
Da yawa akwai kafafen sada zumunta. Yawan kai fitin kai rubuta akwai posting a Facebook, Da gudu zai gani.
Kuma zai gani?
Ai in muka gani ya gani. Zan baka misali da Faruk Downstream. Yaushe aka fara harkan Faruk?
Eh, za mu zo kan wannan wataƙila batu a nan gaba.
Fahimta?
Yanzu bari mu je ga maganar tsaro, ga maganar tsaron da ya har ila yau.
Ka fahimta ko?
Bari in dawo gare ka, Architect. Wato yayi watsi da maganar, ko da yake shawara ya bayar na farko cewa ya kamata a cire harkar siyasa a cikin tsaro, amma ku bisa ga duka alamu a adawa ɗin nan da kuke, kun hada su guda biyu. Kamar bai kamata a ja layi nan tsaro nan siyasa ba?
Ai kwata-kwata babu maganar wai a siyasa a cikin matsalar tsaro. Kamar yadda wato Honorable Musa Kwantagora ya faɗi kan cewa wato wannan sha'anin ya shafi kowa da kowa, tabbas ya shafi kowa da kowa. Mu ba mu siyasantar da shi, ba mai siyasantar da shi illa gwamnatin da take mulki. Ba mai siyasantar da Ita take siyasantar da shi.
Ita take siyasar? Ta yaya?
Ta yaya za ka ɗauko mutumin da bai taɓa cadet ba, bai taɓa ɗan sanda ba, bai taɓa soja ba, ka ba shi ministan tsaro babba, ka ƙara ɗauko wani ka ba shi ministan tsaro ƙarami?
Ai an cire wancan ɗin.
To ai an ta ƙorafi a kai bayan da abu ya haifar da damage da dama. Mu muna magana ne akan cewa fa rayukan al'ummar Najeriya fa ba ta yiwuwa muna zura ido ana yi ma al'umma da talakawan Najeriya yankan rago, sannan kuma wai gwamnati ba ta ɗauki matakin da ya kamata ba.
Hannuwa sun yi yawa cikin
Ba magana hannuwa ba, tsaro shine ƙasa. Ƙasar da ba ta da tsaro babu ta. Yanzu ka san irin wato manyan-manyan international investors ɗin da muka yi hasara a cikin Najeriya saboda matsalar tsaro. Al'amura sun bi sun daburce, sun dagwalgwale, sun lalace. Rahoto ya fito a kan cewa 'yan ta'addar da suka karɓi kuɗaɗe a hannun mutane na kuɗin fansa ya haura ma 7 trillion.
Wannan bai isa ya yi crippling ɗin tattalin arzikin Najeriya ga baki ɗaya ba?
Amma gwamnati ta karyata wannan.
Mutane sun sayar da gidaje, sun sayar da gononi. Za ta karyata, dama mun san gwamnati ba za ta amince ba, amma rahotanni ne ga su nan baje. Mutane sun sayar da gonakinsu, gidajensu, wasu sun sayar da shanunsu, kamfanona an fada karɓar bashi da menene. Wato akwai zarge-zarge cewa ita kanta gwamnati tana ba da kuɗaɗe wurin karɓo mutane. Wato su wasu daga cikin shugabannin adawa sun fito sun ba da zargin cewa akwai fa bayanai da ke nuna cewa gwamnati tana ba da kuɗaɗe domin karɓo mutane daga fansa. Saboda al'ummar Najeriya fa da hankalinmu da tunaninmu, duk da talaucin da aka saka mu, wallahi kaifin basirar mu bai riga da ya gushe ba. Ku daina ganin kun samu gurabe akan appointment na gwamnati, kun samu gurabe, mun ba ku dama kun shiga cikin gwamnati, ku ɗauka ba mu san me muke yi ba. Ta yaya za a ce yaran da aka karɓe su aka yi kidnapping ɗinsu a jihar Kebbi an karɓo su ba tare da an ba da wasu kuɗaɗe ba? Ta yaya yaran Neja an karɓo su ba tare da an ba da kuɗaɗe ba? Ta yaya yaran Kogi haka? To me ake nufi ne?
To in ana so
Mutanen nan ba a zo aka nuna mana yadda aka yi corrosion ɗinsu ba na farko, ba a zo aka buɗa mana yadda aka yi da su negotiation aka sako yaran nan ba. Kawai a ce wai an kwato yara. Ta yaya ɗan ta'adda Najeriya zai ba da yaran da ya kama ba tare da wata yarjejeniya ba?
Amma buƙatar maje haji- Menene buƙatar Maje haji ba sallah ba tun da
Kai ka riga ka san da cewa wannan abu kwata-kwata ba zai yi ba. A'a, ba shi ba ne. Ba buƙatar maje haji sallah ba, buƙatar maje haji Allah ya karɓi ibadar shi. Ranka ya daɗe, bari in faɗa maka maganar gaskiya. Ba ta yiwuwa a kwashe muna yara, a sanya muna fargaba, a lalata muna ilimi, yaran mu su kasa zuwa makarantu, abubuwa su daburce. Wai rana guda ku je a ɗauko su cikin coaster, a saka su cikin jirgi, a masu wanka, a ba su uniform, su zo Government House su ci abinci tare da gwamna, a ɗauki hotuna a ce an kwato su. To wai wani irin yarjejeniya kuka yi da 'yan ta'addan na aka kwato su? A zo har gwamnatin nan ta koma transparent, ku faɗa mana me kuka yi, yaya aka yi kuka kwato yaran nan? Saboda harkar Najeriya ta shafe mu. Yanda nake ɗan ƙasa, babu wani ɗan ƙasa da ya fi mu zama ɗan ƙasa. Dukkaninmu matsayin mu guda, Najeriya ta mu ce. Kamar yadda Honorable ya faɗi cewa manyan nan za su tafi su barta nan gaba fa, shi zai zo zai zama wani gwamna ko wani minista ko wani shugaban ƙasa. Ina za mu tarbo matsalar? Ina take? Ina za mu ɗinke ta? Idan an ci gaba da gadar muna da Najeriya da take cikin matsala, yaya za mu iya mu gane yadda ake tafiya?
Musa Kwantagora, ka ji irin yawancin zarge-zarge da ake yi cewa gwamnatin nan tana da damar da a rana ɗaya ko a dare ɗaya za ta iya magance matsalolin tsaro, duk da waɗannan ƙalubale da ka bayar na hannuwan mutane da yawa da suke ba da bayanan sirri da makamantansu. Amma ana ganin ga wannan matsala a ƙasa, aka tafi can Benin Republic za a je a daƙile juyin mulki da makamantansu. Ya kake kallon irin waɗannan? Duk suna cikin batutuwan da ya kamata a ce an yi la'akari da su?
Eto, a kowane lokaci da yau in ɗan arewa yana so ya yi tunani, ya zauna ya yi nazari akan yadda arewa muke a da, ba haka muke yanzu ba.
A ba haka.
Abu na farko, muna da rashin haɗin kai a arewa. Kana fahimta na ko? A cire ra'ayi na siyasa, a cire ra'ayi na bambancin ra'ayi na siyasa, a dawo maganan gaskiya, muna da rashin haɗin kai. Hakikanin gaskiya, shekaru da dama da suka wuce, zan ba da misali da in abu ya faru a Kebbi, muna da kusanci Naija, muna da kusanci da Kebbi. In wannan abu ya faru, gwamnatin na jihar Neja za ta kawo ma jihar Kebbi ɗauki ko domin a haɗa kai a maganta wannan matsalar.
Amma yanzu ba haka bane.
Ba haka bane. Yau in abu ya faru a Kebbi, na Kebbi ne, ba na Naija ba ne. Su Kebbi za su yi ƙoƙari ne su fitar da wannan matsalan daga jihar Kebbi. In kuma suka fitar, ba a san jihar da za ta koma ba, ko ba haka ba? To amma me ya kamata a yi? Mu dawo, ya kamata da should be a reconciliation team tsakanin dukkan gwamnonin arewa, wanda na gode ma Allah na ga an fara irin wannan abin, amma ba a yi shi yadda ya kamata ba. In za a yi wannan abin, a cire maganin wai kuɗi first. First abin da ya kamata a yi shine, muna da malaman addini, addinan ga guda biyu a Najeriya, a zaƙulo wa'inda suke koyar da addini tsakani da Allah, a ajiye masu kuɗaɗe da mobilization, a neman masu manya-manyan hall, Abu na farko kenan. Na biyu, cikin sarakuna, kowane jiha akwai sarakunan da suke faɗi a ji. Su ma a zaƙulo su, a haɗa masu forum da za a zauna a ba su dama su yi muƙabala da jama'a. Abu na farko da za a ma matashin ɗan Najeriya shine a wayan mashi da kai. Bai da ƙasa kamar Najeriya, bai da yanki kamar Arewa. To amma an ban mu kara zube. Yau in gwamnatin in jihan ga ta yi ƙoƙari ta magance, wata jiha na can tana batun maganin siyan motoci, tana batun maganin shirme.
To amma shugaban kasa bai kamata ya wani abu a
Ba haƙƙin shugaban ƙasa ba ne kadai. Menene amfanin muna da gononi? Menene amfanin muna da ciyamomi? Menene amfanin muna da House of Assemblies? Ina maka maganan matsalan da za mu magance jihohinmu na Arewa, ba maganan Najeriya ba. Saboda yau in za a koma maganan gaskiya, ina na tashi, ina iyayena suka tashi, ina aka haife ni, ina na girma, Arewa ne. To yaya Arewan nan za ta ci gaba? Yau in za ka nemi sanata, ba za ka je kudu ka nema ba, dole yankin ka za ka nema. Mu nemi hanyar da za mu magance matsaloli, a ba malamai dama su kawo ma jama'a Allah kusa a zuciyansu. Sarakuna da Allah ya ba su daman mulki, a ba su dama su zauna su gaya ma al'umman su ga abin da ya kamata. Mafi yawan ta'addan ga in an kama su, za ka ji suna da informer hakimai, suna da informer dagatai, suna da informer masu unguwanni. To dole za a dawo a haɗu a magance matsalan tsaro.
Gaskiya ne, na tabbata in muka yi ta wannan magana za mu iya cinye awa guda ba mu kare magana tsaro ba. Bari mu matsa zuwa gaba kaɗan mu kalli batun cin hanci da rashawa da kake magana, wanda za mu ga yadda shugaba Tinubu ya mai da hankali wajen ko ita hukumar EFCC din ta kama hatta 'ya'yan jam'iyya ma na cikin gida wanda ake tuhumar su, ba 'yan adawa kaɗai ba. Sa'annan kuma akwai mukamai da yawa da shugaban ƙasa ya sauke ya kuma naɗa wasu a dalilin zarge-zarge da ake. Ko ita Minista Betta Edu, wanda aka fara zarginta da cin hanci da rashawa a ma'aikatar jin kai da makamantansu. An yi ta samun irin waɗannan matsaloli. Ba ku fara gamsuwa da wannan kamun ludayi ba?
Kwata-kwata, ko alama, ko da sakan ɗaya, ko da ɗigo, ba mu gamsu da cewa wai shugaban ƙasa ya taka rawa ba a kan fannin wato Kwata-kwata bai taka rawa ba, an cire siyasa.
Bai taka da yawa ba koko bai, wato a cire siyasa a ciki.
Kwata-kwata bai taka rawa ba. Tun lokacin da za ka ɗauko ministerial list, ka fa ɗauko mutanen kirki. Maganar gaskiya fa, Najeriya muna da mutanen kirki. A jam'iyyar APC ma akwai mutanen kirki waɗanda al'umma sun yarda da su, sun gamsu da su. Tun wannan wurin kawo list ɗin nan aka saka son zuciya. Ba kamar ce ba, ai an saka sunan Maryam Shetty, ba a dawo aka cire ta ba. Shugaban ƙasa zai ba da appointment, an sanar da cewa an ba da appointment, kafin dare ka ji an ce an daƙile wannan appointment ɗin. Wasu daga cikin ma shugaban ƙasar ma bai ma san an naɗa su ba. Wasu daga cikin ma kuɗi A'a, akwai hujjoji da dama waɗanda za mu iya gabatar da su, saboda ba ta yiwuwa a ce gwamnati, cikakkiyar gwamnati irin shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa ta fitar da wato sunayen mutane, ta ba su appointment ya fi kashi 10, sannan tana dawowa tana da basin ɗinsu.
Wannan zargi kuke.
Ta yaya aka dawo aka cire Maryam Shetty? Mutane suka ce, wasu jagori suka ce ba su santa ba, aka cire ta. Wasu kuma zarge-zarge sun fito kan cewa wasu ma kuɗaɗe suke badawa domin a kai su wasu gurabe. Duk mutumin da ya zo ya ɗauki kuɗi maƙudai ya kai fada shugaban ƙasa, aka ba cabals domin a rubuta sunan shi ya fito cikin wani mukami, kai ka riga ka san ba gaskiya ya zo yi ba, ba kuma aikin ya zo yi ba. Sannan kuma mutanen nan ba a zo aka saka masu, aka ba su portfolios ɗinsu waɗanda ya kamata ba. Mutanen yanzu, ministocin da muke da su da dama, wasu ba su san ma me ya kamata su yi ba. Kuma wai abin baƙin ciki, wai daga fada shugaban ƙasa ana auna KPI ɗinsu, kuma wai a ce sun yi scaling sun tsallake. Kaga tun nan akwai abubuwan da suke da alamar lauje cikin naɗi. Akwai wasu daga cikin ministocin, tun lokacin da aka naɗa su ake tuhumar su daga jihohinsu akan sun saci maƙudan kuɗaɗe, billions of naira, amma ba a taɓa su ba, domin suna yi ma shugaban ƙasar daɗi akan abin da suke so, saboda babu abin da suka mai da hankali illa ya za a yi su samu damar da za su ci gaba da zama cikin gwamnati. Matukar cewa ba ka da matsala da shugaban ƙasa, kuma kana loyal gare shi, sannan kuma Kana ƙoƙarin kawo mashi ƙuri'un al'ummar jihar ka inda ka fito, saboda ba abin da yaka tsoro illa zaɓe. To za a tsarkake ka, za a ƙyale ka, za a bakka ka ci gaba da damawa yanda kake so. Sai daga baya abubuwa sun zo sun daburce, a zo a rasa kamun, a rasa sanin makama. Ai yanda shugaban ƙasar ya ɗauko tsarin reform na wato wannan Renewed Hope ɗin, yadda ka ji tsarin, idan ka karanta shi za ka ga manufofi ne masu kyau, amma ya aka yi abun ya kasa reflecting akan rayuwar wato common man a cikin Najeriya?
Talaka.
Talakan Najeriya. Wato wannan canje-canje da aka yi da wannan tsare-tsare da aka kawo na cire subsidy, kawo tsarin tax reform da wasu abubuwa makamancin hakan nan, sai ka ga rayuwar talaka ta ƙara komawa ta durmiye cikin matsala, ta ƙara zama cikin matsala. Sannan ga bashi shugaban ƙasar yana ta karɓowa na rashin misali. Yanzu ga al'ummar Najeriya, yanzu ga sanatoci ma da 'yan majalisu, shugaban majalisa, speaker, kakakin majalisa Tajuddin Abbas ya ce su ba su gane wannan tsarin reform din ba. Yanzu idan kakakin majalisa, waɗanda su suke da damar su amince a yi endorsing din takardun nan a tabbatar da shi ya zama doka, sun ce ba su gane yaya wannan tsarin yake ba. Wannan wato tax reform din da shugaban ƙasar ya kawo, wato manya-manyan jagorori suna fitowa suna cewa ya fito a buɗe ma mutane ga faifai wani irin MOU ne, Memorandum of Understanding, ma'ana yarjejeniya tsakanin Faransa da Najeriya. Ba mu sani ba. Wato abubuwa ne aka dukulkulo su, aka kawo su, aka zuba ma al'umma.
To wataƙila za mu samu jawaban a wajen shi Comrade Mamman Musa Mamman Kwantagora, amma zan tafi ka tanaji amsoshin waɗannan. Bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Ana nuna min cewa lokacin tafiya wannan hutu yayi. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Muna tattaunawa ne da matasan 'yan siyasa Musa Mamman Kwantagora daga jam'iyyar APC, sannan shi kuma Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza daga jam'iyyar nan ta ADC, wato Sabuwar Tafiya. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan muhimman batutuwa da ke faruwa a farfajiyar Najeriya da suka hada da siyasa, tattalin arziki da tsaro, wanda suka fi ɗaukar hankalin al'umma, tare da matasa 'yan siyasa Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda ke kula da shafin nan na Presidential Villa Update na fadar shugaban kasa, sannan da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda garkuwar matasan Zamfara kuma a dan adawa a jam'iyyar APC, a jam'iyyar ADC, a mai adawa ko in ce Sabuwar Tafiya. To malamai, barkanmu da
Barka da dawowa.
A ɗazu kafin mu tafi hutu rabin lokaci, garkuwar matasa ya ba da ƙalubale akan ko kaɗan gwamnatin ku bata taɓa batun cin hanci da rashawa ba, wanda ma lamarin ma ƙararin caɓewa suke. An yi naɗin mukamai kuma ba a ba da ko ga waɗanda suka dace, kuma wasu guraben kuma ba a ba da su ga waɗanda suka cancanta ba. Me zaka ce akai?
To abu na farko, ra'ayin shi ne ya faɗi. To amma mu da Allah ya nufa
Kuna ciki.
Muna ciki. Duk appointment da yau za a yi a fadar shugaban kasa, ina ganin ina cikin mutane na biyu da ke sanarwa daga Onanuga sai ni. To maganan gaskiya, in za a yi magana tsakani da Allah, Bola Ahmed Tinubu ya yi creating policy coordination wanda ke
Wani tsari na
tsari ne da appointment ko da an baku, akwai yau rejista da za ku ringa zuwa kuna nuna ƙoƙarinku da jajircewanku. Sannan maganan appointment kuma, yau ko da an yi nominating ɗinka for appointment, akwai key agencies da dole sai ka je majalisa. Ka fahimta ko?
Wasu ma'aikatun.
Wasu ma'aikatun, banda ministoci, akwai head of agencies da suke dealing da kuɗaɗe masu yawa. In ka je majalisar nan, ba lallai ba ne a tantance ka, ana iya cire ka. Bayan haka kuma akwai code of conduct. Yau ana iya appointing ɗina as minister ko as DG na agency. In code of conduct ta same ni ban cancanta ba, suka rubuto mini.
Kafar kana fahimta na? Su wa'annan code of conduct ma'aikata ne, ba siyasa ba ne. Kana fahimta ko? In suka rubuta ma shugaban kasa cewa wani kaza na da rauni a wuri kaza, shugaban kasa bai da hurumin da zai ce dole a je da shi. Kana fahimta?
Kuma an yi haka, za ka iya ba mu misali da an yi hakan? Kuma an tabbatar an yi da yawa.
An yi da yawa. An yi da yawa. Dan taka wanda aka baya nomination na minista daga Taraba bai samu cancanta ba, ba a tantance shi ba ko?
Eh, haka.
Aka sauke shi. Ga Stella Okute, kana fahimta ko?
Eh, wancan Sani Ɗanladi kake magana na Taraba.
Ita ma ba Yawa, ba a tantance su ba.
Akwai Malam Nasiru El Amma wasu na
Akwai Malam Nasiru El Rufai.
Shi ma bai cancanta ba kenan.
ganin kamar duka siyasa, duka ana ganin kamar siyasa ne.
Ai majalisa ita ta faɗi korafai akan Malam Nasiru El Rufai, which wannan abin yana nan. Akwai kalamai kamar da na faɗi maka, magana zaren bunu ce. Lokacin da yake gwamna ya faɗi wasu kalamai da dama wanda kuma kana mulkin al'umma ko? Yau in Allah ya so ya mai da Najeriya gaba ɗaya musulmai, zai mai da mu musulmai ko? Amma sai ban mu addinai daban-daban. To kai kuma ba zai yi ka ce ba za ka yi da addini wata addini ba, domin kana mulkin kowa ne. Kana fahimta na ko? Majalisa, sanata na Kogi na tsakiya ne, wakiltan Kogi na tsakiya, shi ya fitar da petition akan El-Rufai, kuma sanatoci suka duba suka ga ta cancanta.
Adeni.
Ita kuma Stella Okute takaddan makaranta ce ta fitar da ita. Kana fahimta ko? So yau in za a zauna a faɗi maganan gaskiya, maganan Allah, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya wasa da zargi. Yau in aka zarge ka,
To shikenan.
Da gudu za a tura EFCC, ICPC su bincike ka. Suka bincike ka, suka ga kana da hannu, za ka sauka. Amma mun duba shugabanni da suka wuce da dama, sai a ga mutum yau, ka duba ministan science and technology da aka cire, ai an yi using wata 6, 7 ana bincikan takardun makarantar shi. Da aka zo aka gane ya fayi makarantar amma bai gama ba.
Bautar ƙasa, eh, bai gama ba kuma.
Ka yi understanding? Da aka zo aka tabbatar da cewa akwai lauje cikin naɗi, me aka yi?
An sauke
Da sauri aka sauke shi. So garkuwar matasa, ana so ka yi understanding, ni mai aƙida ne, kuma ba wai ina gwamnatin Bola Mai Tinubu kuɗi ba ne. In ka duba yau, ko gidan kaina ban da shi, yaushe ma na yi mota?
Amma babanka ya ministan Abuja.
To, ajiye wannan.
A ce duk ba da
Ni ka Ajiye wannan.
kawo wannan.
Ni dai ina maka maganar ra'ayina. Ai na fara ne daga comradeship nan muke zuwa, kana ba mu dama mu yi magana. In kuma za a bi cancanta, mun fi da yawa aiki, jajircewa.
Ba gidan da kuka fito ba.
Ba gidan da muka fito ba. Ni ne creating ita waga platform din da yau gwamnati ke tunkawo da ita. Ni ne creating ɗinta, Aso Villa News na wani. To abin da yasa ne creating ɗinta shine na duba akwai gudunmuwan da ni zan ba da. Akwai matsaloli tsakanin gwamnati da al'umma. Yau in gwamnati ta yi kaza, al'umma an ba a wayar mata da kai ba, sai ta ga cewa akwai bambanci. To ni na ba da na gudunmuwan ne akan cewa ga kwatana da zan ba gwamnati, kuma ina badawa, kuma gwamnati ta anshe ni.
Na ce kamar su da suke cikin gwamnatin nan suna ga ku da kuke adawa fa ba ku gane wasu al'amura ba ne, ba ku san me ake yi ba kafin abubuwa su fita. Kuma ba gwamnatin da za ta zo ta yi maka kamar wanda annabawa ko mala'iku za su zo su yi. Dole sai an samu matsaloli nan da can. Amma baka gani a yaƙi da cin hanci da rashawa, ko jiya ne za mu ce sai da aka cire wannan Faruk Umar Ahmad Faruk daga ma'aikatan nan ta NMDPR mai kula da harkokin mai, da ma ɗaya ita ma ma'aikata mai kula da wannan, akan zargin da Aliko Dangote ya yi akan wannan.
To alhamdulillah, Alhaji Umar, wannan tambaya da kai ko kuma wannan magana da kai, ni ina yin magana ne ba wai matsayin dan adawa ba ne, a matsayin dan Najeriya da kuma muryar talakan, matsayin talakan Najeriya.
To shi
da kuma korafe-korafen da al'umma suke yi a kai. Wato code of conduct Yawwa, ba na teburin mai shayi ba, akan ilimi.
Amma ba na teburin mai shayi ba ai.
Wato code of conduct da ake magana a kai, kowa ya riga ya san aikinta. Wannan ma'aikata ta riga da ta daɗe. Kocin zaɓe kai sai ka kawo mata albarkatun da kake da shi, da arzikin da kake da shi, da arzikin da ka tara, da menene, da asset ɗinka, ta yi assessing ɗinka. Yanzu wannan wato shugaban INEC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, Amopita, Prof Amopita, ga zarge-zarge sun fito a kan shi shekaru 6 ma kaɗai.
Amopita.
Yana cikin mutanen da suke yi ma Najeriya zagon ƙasa, suna cewa ana yin Christian genocide. Da wannan ma'aikatar tana aikin ta yadda ya kamata, tsakani da Allah ya kamata a ce ya tsallake? Da su sanatocin da 'yan majalisu suna aikin su yadda ya kamata, ya kamata a ce da ya zo zauren majalisa ya yi rubutun fa bai wuce shekara 5 ba ko 6 fa da suka gabata. Ya kamata ai su yi bincike akan shi a gano cewa bai cancanta ba.
Ai zauren majalisar nan Sanatocin nan ba na jam'iyyar APC.
Haka kake gani ba na jam'iyyar APC ba ne, amma shugaban majalisar, Senate President, dan wace jam'iyya ne Akpabio? Shi kan shi Tajuddin Abbas dan wace jam'iyya ne? Mataimakin shugaban majalisar dan wace jam'iyya ne? Dukkanin su APC suke.
Amma ba hana kowa ya bincike shi.
A'a, to ai kana maganar a haɗa wato zauren majalisa, abinda nake so in lurar da kai da kuma sauran masu sauraron mu, zauren majalisa wani zama ne ake yi kamar drama.
Eh?
Yeah, drama ce ake yi.
Amma ga shi ana sa 'yan adawa masu ɗaga hannu su yi magana.
A zauren majalisa drama ce ake yi. Bari in faɗa maka wani abu. Kafin a shigo zauren majalisa, ta bayan fage an riga an faɗi cewa za mu tattauna kaza, za mu tattauna kaza, za ka turo ƙalubale, za ka turo ƙalubale. Na rantse maka da Allah haka ake yi a zauren majalisa. Amma fa wannan zargi ne.
Yawwa.
So a zauren majalisa za a je bayan fage a shishshirya magana, a ce idan mun fito akan majalisa ga abin da za mu tattauna, shugaban kasa ya turo mana sunayen mutane kaza, za mu tantance kaza, ba wanda zai, shikenan shikenan, a rarrafa, to mun gode, mun gode, a tattaba.
Shi ne nake so. Ba wanda zai saba.
Na rantsa da Allah haka ake yi a zauren majalisa. Kaga babu demokaradiyya. Shugaban ƙasar ya bi zauren majalisar ya saye su, ya ba su cin hanci da rashawa, an ba su kuɗaɗe, an musu alƙawullan wato constituency project, za a dinga ba su biliyan 1, biliyan 2. Shi kan shi wato shugaban majalisar ya ma faɗi cewa za a ba ku kuɗi ku je.
A wannan ai sukutan baki.
Sukutan baki?
Eh, sukutan
Sukutan baki ka ce za a ba da kuɗi? Ta yaya za ka ce sukutan baki ka ce za a ba ku kuɗi ku je ku sha ruwa?
ma sun faɗi haka.
Kaga Allah ne ya matsi bakin shi, ba magana ya sukutan baki ba ne.
To amma wuce maganar shan ruwa kuma.
To Allah ya To ai a ranka ya daɗe, a ba magana in dai aiki za ku yi, ku yi aiki. Magana ka zo Allah ya matsi bakinka ka tona asirin abin da kuke yi, ba mu yadda ka ce wasu fitar baki ne. Ai ban kai ƙarshe ba. To sannan kuma ita wannan duka ina ba da ansa ne gaba gaba akan maganganun da ya yi. Sai kuma ita wannan wato Hadiza Bala Usman da aka bata wato shugaban da take kula da harkar cewa wato Coordinating din policies na wato KPI dai a taƙaice, a duba performance din wato ministoci da manyan political appointment.
Coordinating.
Ya kamata a ce ministocin tsaro sun tsallake wato waɗannan binciken da aka yi har karo biyu. Ai wallahi bai kamata a ce sun tsallake ba. To suna cikin waɗanda suka tsallake har suka samu wato wata lambar karramawa. Abubuwan nan fa kawai formalities ne da 'yan kyaututtuka da menene, a ce mun mun zo za a sa hannu menene. A zo a duba zahiri me ke faruwa a cikin ƙasar. Wato ministan man fetur, a duba shin man fetur ya inganta, ya wadatu cikin al'umma, ya yi sauƙi, an samar da shi, ya shiga ko ina da ko ina kamar da shugaban ƙasa ya ce. Wato tattalin arziki an gyara shi, ministan da ke kula da harkar wato foreign affairs an daidaita su. Kai a taƙaice ma'aikatu da dama sun bi sun dagule abubuwa, sun rikice ma al'ummar ƙasar, sun kasa gane gaba, sun kasa gane baya a ƙarƙashin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu.
To shi garkuwar matasa yana ba da ƙalubale da yawa, amma akwai zargin da ake yi wanda wasu na ganin biri ya so ya kama da mutum wajen ba da mukaman nan. An ce biya ake yi a ba da mukamai, wasu mukaman ma ana ganin shugaban kasa bai sani ba. Sannan akan wannan dambarwa ta Aliko Dangote da maganar man fetur, wasu ma na ganin da yawun shugaban kasa shi Faruk Ahmad ɗin nan duka yayi abubuwan da ya yi a baya.
Eh, to abu da farko, yau ana biyan kuɗi a samu mukamai, kai kana ganin ban son babban mukami ne? Ai ko ban da kuɗi zan je in ranci kuɗi in ba da ko a bani mukami, ko ba gaskiya ba?
Ake kwamarar ne muna ganin ka mai gaskiya ne, shi yasa.
Sannan kuma abu na biyu, maganan ministoci ba su abin da ya kamata, kana fahimta na ko?
Yawa,
Yau zan baka misali da first Ministry of Foreign Affairs. In ka duba, Tuggar na ƙoƙari sosai, Yusuf Tuggar.
Tuggar, eh.
A shekaran jiya da suka wuce yana Burkina Faso.
Haka, ya je maganar sojojin da aka kama.
Kana fahimta? Abu ne da za a iya yi ta waya ko a tura wasiƙa. To amma no, ana da kishin sojojin nan da suka yi missing Hanya ko ana da kishin su, shi yasa aka je ido da ido, baki da baki, domin a yi menene, a yi synergizing ko a tattauna akan a dawo da su.
hanya.
Ministry guda kenan. In ka zo ministry na education, ƙoƙari ake yi ministry education akan yajin aiki an magance shi. TETFund allowances da ake ba jami'ai da a danne, yanzu babu shi. In ka duba universities da yawa suna project da dama.
A yanzu haka?
Yes, da dama. Kana fahimta ko? In ka zo ministry na agriculture, ministan agriculture ƙoƙari yake kullum yana zuwa domin a ga an inganta harkar noma. Kana fahimta ko? Akwai jihohin da ba jihan Zamfara, gwamnan su ba gwamnan APC ba ne, amma ministan agriculture ya je jihar nan kusan su uku su huɗu domin a ga noman rani a arewa ta inganta, domin a ga tallafi a ba manoma ya inganta. Kana fahimta na ko? Ministan ilimi na nashi. Kana fahimta na ko? Ministoci da dama suna nasu. To amma ba haƙƙin ministoci da shugaban ƙasa ba ne kaɗai. Ni a gani na matsalar Najeriya majalisa ne. Zan ba da hujjoji na ɗaya, biyu zuwa uku.
Ka yadda da maganarsa Ta ɗazun kenan.
A'a, majalisa, an ana magana majalisa, ana jam'i, ba jam'iyya ba, 'yan jam'iyyan da ke ciki ba. Gaba ɗaya majalisa ba ta aikin da ya kamata. Yau majalisa ana maganar matsalan tsaro, majalisa ya kamata ta jera the whole week tana magana, a kira IG na police, a kira immigration, duk wasu jami'an tsaro a kira su, a ji menene korafansu. Shin wasu kuɗi ne bai isa? To mu da muke 'yan majalisa, mu ga cewa mun tabbatar da cewa Ministry of Finance ta ba su kuɗi da suke buƙata domin su magance tsaro. Kana fahimta na ko? A duba yau fannin kiwon lafiya da ake da matsala akan fannin kiwon lafiya, majalisa ta kira ministocin kiwon lafiya da agency da ke kula da kiwon lafiya, menene matsalanku, menene korafinku? Amma ba haka ake yi ba. Ni ina magana ne akan ra'ayina, akan yau zan iya barin jam'iyyar APC in koma wani jam'iyya, akan yau in mulki ta fita hannuna in samu abin faɗi domin ra'ayin al'umma. Na san yadda na fara, na san yadda na taso. So kowa ya tashi ya yi abin da ya kamata. Majalisa su yi ƙoƙari su san cewa su ne ma ke da haƙƙi akan al'umma, saboda an ɗauko su daga local government ne, an ɗauko su daga senatorial district ne, domin menene? Su zo su kukan al'ummansu. To amma yau aka ba da taki, sai ka ga ɗan majalisa na kai takin nan wurin 'yan kasuwa yana siyarwa. Yau aka ba da constituency project, shi zai kawo ɗan kwangila, ɗan kwangila ya siye ya bashi percentage. Kana fahimta na ko? Da yawa laifi a sa kowa na da laifin shi. To menene ya kamata a yi Kowa ya san abin da ya kamata ya yi.
Gwamnoni da 'yan majalisa.
Gwamnoni da yawa sun gane kuskurensu.
Yanzu suna gyara.
Domin komai a fili take.
Yanzu fa.
Komai a fili take, ba abin da take Yau ɗan karkara ya san kuɗin da ke zuwa ma gwamna.
An san abin da ake ba su.
Wanda ke cikin kungurmin daji yau matashi ya san nawa gwamna ke ansa a wata. To gwamna ya dawo hankalin kanshi. Gwamnoni suna ƙoƙari, kuma ina kira gare su su ƙara ƙoƙari, amma 'yan majalisu akwai matsala.
Akwai matsala. Zulkiflu, ku a wannan adawa ɗin nan kuna ganin ma kamar akwai hannun gwamnati wajen yin hannun, wato kafar ungulu a cikin harkokin tafiyar nan naku, amma wasu kuma na ganin cewa jam'iyyun adawan ne ba su da makoma, shi yasa ake tafi cewa ana dawowa ita jam'iyyar APC.
A to, wato komawa jam'iyyar APC, jiya ma na ga sun yi taro a Asokoro, na zo zan wuce na gane su, har suna cewa ba su ma san adadin su ba, wato su gwamnoni 27 zuwa 28 gwamnoni.
28 ne.
28. To menene amfanin su ga al'umma? Mutum 28, kaddarta dukkanin gwamna bayan shi akwai mutum 100, sun koma su 2008. Mu kuma ana magana al'ummar Najeriya mutum miliyan 230. Ai ba magana gwamnoni ba ne, ana maganar wato adawa ce da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda wato tsananin da talakawa suka shiga, suna so su samu hanyar da za a ceto su su fito. Mu shine ba wai maganar wai gwamnoni muke so su zo cikin tafiyar mu ba ko wani abu. A'a, mu wallahi in ma kai gurbi ne babu ma son ka. Kafin ma ka shigo cikin adawa sai mun tantance, shin ka zo ne domin ka taimaki al'umma, ka zo ne domin kawo magance matsalolin tattalin arziki, ka zo ne meye manufofinka? Wala idan muka ga da cewa kai gurbi ne, akwai wasu gwamnoni da ban so in kira sunayensu, sun yi su shigo cikin jam'iyyar adawa ta haɗaka, Muka ƙi ma ba su ƙofa, domin mun lura da cewa ba mutane ba ne ba masu gaskiya, mutane ne waɗanda suke so su inganta kansu. Maganar gaskiya, Bola Ahmed Tinubu ya ɗirka ma gwamnoni kuɗaɗe na tashin hankali domin su taimaki al'ummar su, amma ba su yi ko ne sai su dawo suna kuka akan cewa su dai kaza, su dai kaza. To yanzu ga shi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya samu sahalewa daga wato kotun koli akan cewa yana iya ma shi kaɗai ya cire zaɓaɓɓen gwamna.
A'a, to ai sun ba da dalilan su, in rigima yayi rigima.
In rigima sai rigima, gwamnan da aka zaɓa, gwamnan da yake da territory, gwamna a jihar shi tamkar fa shugaban ƙasa ne. Gwamna ba ƙaramin mutum ba ne a jihar shi fa. Gwamna yana da ikon controlling din territory din shi, yana da ikon yin abubuwa da dama. Ta yaya kotun koli za ta ba shugaban ƙasa damar da zai iya tuge gwamna? Wannan gaskiya ba mu goyon bayan shi, dan demokaradiyya ce. Zaɓen ka shi aka yi, yanda aka zaɓi gwamna haka aka zaɓi wato shi shugaban ƙasa da sauransu. Idan kuma muka duba waɗannan abubuwa da shi Comrade Musa ya yi magana a kai na ƙwarorin nan guda uku, wato kasan da cewa ana magana wai Minister of Foreign Affairs yana ƙoƙari domin ya tafi Burkina Faso akan case ɗin 'yan sojoji kwara 13. Yanzu fa halin da Najeriya take ciki, passport ɗin Najeriya bai da daraja a idanun duniya. Ƙasashe da dama idan ka nemi visa, laifin gwamnati ne mana, laifin gwamnati ne. An kasa inganta rayuwar al'umma, an kasa tantance mutanen da ya kamata a ba su dama su je su wakilci Najeriya a duniya. A ka'idar ambassadorship, shekaran jiya shugaban kasa ya fidda fa sunayen waɗanda za a ba ambasadodi. Akwai mutane da dama da ba su cancanta ba. A ka'idar ambassadorship sai an dubi mutum mai daraja wanda ya fito daga gida mai daraja, ko gidan sarauta, ko gidan ilimi, ko gidan malanta, ko gidan babban attajiri, wanda shi karan kanshi yana jin kunya a ce ya fitar da abin kunya a zuriyarsu, domin idan ya je can ƙasar ya wakilci ƙasar yadda ya kamata.
Amma za a ce dukansu ba su
Ba mu ce dukansu ba, amma akwai ɓargurbi. Wa'annan tsirarun ɓargurbin ai su suke haifan ma Najeriya da matsala. Sai ka ga an je an ba mutane damarmaki, wasu an ma ba su wani biza wadda tana da damar da za su iya shiga kowace ƙasa, sai su je su yi abubuwan da ba su cancanta ba. Da sun je ƙasar Turawa suka ga yarinya ƙarama ta taso, saboda tana cin abinci mai kyau haka, sun ga ta 16 years ta zo, saboda irin al'adar su ta zo, "Ah, welcome, welcome," sai ya ɗauka yarinyar nan ta kai shekarun da zai amfani da ita, ya je ya yi amfani da ita, ya zuban ma Najeriya da ƙasar da ya fito da mutunci. Yanzu fa Najeriya baka isa ka yi apply To ba gwamnati ta ba da damar mutanen kirki suna zuwa suna wakilci?
Wannan ba laifin gwamnati a cikin wannan ba
Ai idan sama ta lalace, shi ke haifar da lalacewar ƙasa. Wato lalacewar tattalin arzikin Najeriya da lalacewar darajar passport ɗin Najeriya idanun duniya abin kunya ne gare mu. Za mu ga mutane daga ƙananan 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 ƙasashe suna da damarmakin da za su ringa shiga suna exploring ƙasashe da dama. Ni kaina na yi applying visa na wasu ƙasashe da dama saboda na fito daga Najeriya, abin yana yin wahala.
Baka samu ba.
Eh, to ya kamata wato shugaban ƙasar da shi ministan wato harkokin fita waje, foreign affairs, ya yi bincike akan yadda za a gyara matsalar nan. Sannan kuma harkar ilimi, ba a taɓa yin lokacin da ilimi ya lalace a Najeriya ba tamkar wannan lokacin. Ba a taɓa lokacin da aka rufe makarantu na ɗalibai ba su zuwa makaranta ba tamkar lokacin nan.
Amma an rage yajin aikin nan na ASUU fa.
Ba a taɓa lokacin da wato ilimi darajar shi ta lalace, ta taɓarɓare, kaga yaro bai iya karanta ɗan simple sentence kamar irin wannan lokacin. Ga yara nan makarantu ma wasu 'yan ta'adda sun yi taking over. Ga videos nan suna yawo, 'yan ta'addan sun mai da wasu primary school da wasu makarantu a matsayin mazaunansu. A jihar Sokoto akwai wuraren da muka je muka yi bincike da kanmu, ina da documentary ne, duk wanda yake so ni zan iya kawo mashi shi. Sama da ƙauyuka 50 babu yaro guda da ya ƙara primary school. Rashin ilimi babban matsala ce a cikin al'umma.
Subhanallah, to saboda yanayin a saboda lokaci, a ba zai yi mu je wani fanni A ba zai yi mu je wani fanni ba, sau mu yi haƙuri, wataƙila nan gaba za mu sake gayyato ku don mu tattauna.
Sannan kuma mu dawo fannin Ya yi magana akan na uku ne. To, shikenan, eh.
Ina mafita akan waɗannan ƙalubale da Architect Zulkifli yake in muka ajiye siyasa a gefe?
To a Matsayina dan jam'iyyar APC kuma mai ruwa tsaki a yanki na North Central, ka san ni na ji daɗin zuwan ADC saboda sun zo ne domin kurakuranmu na jam'iyya muna gyarawa. A kullum gyarawa muke yi. Amma dan jam'iyyar ADC ba zai iya fitowa ya gaya min cewa suna ɗaukan mutane masu nagarta irin su Malami, irin su Amaechi. Yau Amaechi ya yi minista na rail and transport, me ya tsinana?
Railway.
Amma duka a APC ne.
Tsaya. Tsaya mana, tsaya, ba batun APC ba ne. Ai yanzu magana ya su suna ɗaukan masu cancanta. Magana gaskiya, aka yi Malami Minister of Justice, a matsayin shi ma ya wuce minista kadai a gwamnatin Buhari.
Amma lokacin Amaechi aka fara train da yake tashi daga Abuja zuwa
Saurara ka ji mana, malam, baran kai ka.
To.
Jihan Kebbi, me ya tsina nama jihan Kebbi na amfana a matsayin shi na minista?
Shi Malami.
Shi Malami ba abin da ya yi.
A shekara 8.
Ba abin da ya yi. Kana magana Amaechi railway, Niger na cikin jihan da ta fara railway a arewa.
Amma jirgin bai je can ba.
Ba ta zuwa, bai kawo ci gabanta ba. Kana fahimta na ko? A fito a yi magana na gaskiya, kawai ba su da makama ne a jam'iyyar ADC.
A'a, haka kake cewa.
Kana fahimta na ko?
Amma ga Atiku, ga su Malam El-Rufai, ai akwai
Saurara, a suwaye su Atiku? Suwaye suka fara
Atiku bai da wani kasan nan fa.
Suwa suka fara kawo cin hanci sai da wutan Najeriya? Su wane ne? Mai gida, mu fito mu yi maganan gaskiya.
Kana nufin da ADC da APC da PDP duka abu ɗaya ne?
Wai ina muka magana, su da suka ce suna da jama'an da za su ceto 'yan Najeriya, wasu jama'a suke da?
Coalition ne na haɗaka.
Coalition na shirme.
Muka karɓo mutane daga wurare daban-daban.
Malam, a matsayinka na matashi ɗan Najeriya, gara ka yi preferring ka je wata jam'iyya inda matasa ne suke, technocrat da masu kishin ƙasa. Amma duk inda ka haɗa kanka da wanda ya cin hanci, ban tunanin kai kana so ka ceto ƙasan ga. Kana fahimta na ko?
Kuma zargi ne kuke cewa akwai cin
Ba zargi ba ne. Gara ka bi Sowore da ka bi su Atiku.
Kamar ya?
Gara ka bi Sowore su
A ra'ayinka A ra'ayinka.
To me dalili?
Ka san me yasa?
Yawa, me dalili?
Yau mun ga Malami unguwa gaba ɗaya siyaye gidajen kaji ko ya kori al'umma, ya cutar da al'umma a Kebbi.
A Kebbi dai?
Je ka bincika.
Sai ka je ka gani?
Je ka bincika. Ai ni dan Kwantagora ne, yanki ne kusa da mu. Mun ga lokacin da aka sai da kaddarorin Najeriya a lokacin Malami na minista, akwai wanda ya fito ya magana?
To wannan auction ne aka yi na administration, ba shi yayi ba karan Auction aka yi.
Auction kuma ya kawo kamfanin shi ya siye.
A'a, kamfanona dai.
Ana magana EFCC ta riƙe shi, hujja aka gani shi yasa aka riƙe shi.
Ba siyasa bane.
Kuma yau inda ADC tana da bakin magana akan ɗin nan 45 ƙarya ne, da suna da lauyoyi.
Shi ma lauya ne ai.
Muna da masu kumfan baki su Malam Nasir El-Rufai a cikin su.
Da sun fito sun
su ƙaryata, amma kaga sun fito. So mu muna an san kuskure kuma muna gyara kuskure, kuma in Allah da Allah ke bada mulki.
Da kenan da gaske.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To da yake lokaci ya
Sai 2031.
Na so in sake baka wani lokaci, amma babu isasshen lokaci, babu lokaci ya saka. Sai in Allah yadda za mu sake gayyato ku kuma wani lokaci mu sake duba saboda wayar da kan al'umma da kuma sanin halin da ake ciki a ƙasa don gudu tare da tsira tare, wato tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin Comrade Musa Mamman Kwantagora, mai kula da shafin nan na fadar shugaban ƙasa, wato Aso Presidential Villa Update, da kuma garkuwar matasan Zamfara, kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan jam'iyyar adawa ta ADC, wato Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda muka tattauna da su, a madadin su bakin da kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku, a madadin Ruben Okala wanda yake babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, masala.